Amma kai da yawancin mu mantuwa, yanzu a faɗin abu a ce mi an ka ce ba mai maido shi, kuma baka rubutawa, kenan baka son ka tara ilimi. Abdullahi ibn Amr shi rubutawa yake, rubutawa yake. Amma da kan bai samu dama wajen rawaitowa da sai da yawa, saboda shi shagalta shi ke ya wuni karatu da azumi, daddare kuma ya kwandare sallah. Har aka mai aure, matan ma bai damu da ita ba, shi ba ruwan shi, daddare sallah kawai, da ranar azumi kullum. Kenan kun ga sahabi manzo Allah sallama Abdullahi bin Amr kenan daga cikin ɗaya da masu ibada masu ƙoƙari, shine yake cewa zai yi azumi kullum. Manzo Allah shi baka iyawa, ka zan kin dai duk wata ɗai kai azumi uku. Yace ai shi ne ke yayi ƙarfin haka nan. Yace to je, in kai azumi kwana ɗai sai ka huta kwana biyu, in kai kwana ɗai ka huta kwana biyu. Yace shi yana jin kamar yayi ƙarfin haka nan. Sai manzo Allah ce to je ka, in kai azumi yau gobe ka huta, in kai azumi yau gobe ka huta. Sai ce shi yana jin yayi ƙarfin haka nan. Shine sawmu Dawud ko sum yawman wa aftar yawman. Annabi ce mishi ai babu wani azumi wanda ya wannan, in dai zaka yi azumi to ka yi azumi yau ka sha ruwa gobe, ka yi azumi yau ka sha ruwa gobe, babu wanda ya wannan falala. Sai ya riƙe wannan, ya riƙe wannan. Ya rawaito hadisi ko an rawaito daga gare shi hadisi 700. Ya rasu shekara ta 63 bayan hijira. Abu Huraira kuma ya gabata ko Abdurrahman ibn Sakhr. Aisha radiyallahu anha kuma ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, Ummu Abdullah Aisha Siddiqa bintu Siddiq. Ban son magana cikin darasi, in baka je ba ƙyale a wuce, ga ɗauka na ana yi, ga wasu nan suna ji, in an ƙare wani shigiya maka an faɗa abu, in ka tambaye wani lokacin da ka tambaye shi kuma na faɗa wani, to he yanzu ka ja asara biyu, ka hana shi ya ji wanga na biyu kuma kai ma baka ji shi ba, ya tsaya ya gaya maka na baya, to wace an kai kawai kai ƙoƙari ka rubuta ko ka riƙe, in baka iya ƙyale an kare ka tambaye shi. Amma kamata ana karatu ne tambaye ka mi an ka ce, bige mashi baki, ka tsaya ka saurari naka kai, sai ya zo ya yi biyu babu, kai ma ya jaye ka faɗi. Kullum an ka faɗi abu 100, wani na gefen ka dai an ka yi ɗai bai je ba sai ya tambaye ka, to ƙarshe za ka tashi 31 ka ji. Dan lokacin da tambaye ka baka je wannan ba, ya jima shi bai ji wanga ba kuma ya tambaye ka wani ya ta tsira ka. Dole tambaye ka bige mishi baki, ƙyale shi. Aikin gaban ka rubuta kawai in kana iyawa, in baka iyawa har da ce bar sauraron mai maka magana gefe. Kenan a wannan hadithin na Aisha ita ma ta rawaito cewa wailul aqab minan nar, muka ce as-siddiqa ce ibn bint as-siddiq, ita ce mafi wadda manzo Allah fi so cikin matan shi. Kuma duk cikin matan manzo Allah babu wadda ake ma annabi wahayi shina tare da ita cikin mayahi ɗaya sai ita. Annabi na tsananin son ta. An tambaye shi duk cikin mutane wa kai so, ce Aisha matar shi. Bayan ta wace babanta. Ta kasance mai ilimi, ta ruwaito wannan ilimin dan manzo Allah yake cewa yawanci rabin addinin ku ko same shi wajen wannan macen Aisha. Dan saboda duk hadisi ko wani duk ibada da ke cikin gida babu wanda ya sai rawaito shi sai ita. Ta rawaito mana wankan janaba, ta rawaito mana zaman manzo Allah da su, ta rawaito mana mu'amala shi da su. Ga ilimi Allah ya ba tana yarinya manzo Allah ya aure ta. Saboda haka mai ilimi ce, mai fiqihu ce, ta san nasaba da Larabawa. Lokacin da manzo Allah arme ta ma tana shekara 6 manzo Allah arme ta. Lokacin da aka tuhume ta da abin da bata yi ba, ta shiga damuwa da zulumi, amma saboda fallatta da kimarta da mahimmancin ta wajen Allah, Allah daga sama ya aiko ya sabkar da Qur'ani, bara'atun min Allah. Ha a ba da bara'a, afwan, suratul nur, suratun anzalnaha. Allah aiko barranta Aisha daga sama ya sabkar da mala'ika. Ya zo da mi suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Duk surorin Qur'ani surori ne, amma ba surar Allah ce suratun sai ita. Dan mi? Dan a tsarkake Aisha, a wanke ta daga abin da mala'ikai suka tuhume ta da shi. Aisha radiyallahu anha. Idan kun ga har yanzu muna karanta suratun anzalna. Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ifki ƙarya ake mata.
Buhutan wannan ya nuna muhimmancin Aisha da falalarta. An rawaito hadisi wajen 2210, dan tana daga cikin waɗanda suka rawaito da sai da yawa. Wal muksiruna fi hadith al hadith wal asar Abu Hurairah, yalihi Ibn Umar wa Anas wal Bahr kal Khudri wal Khudri wa Jabir wa zawjatu nabi. Ita ce ta biyar wajen wanda suka rawaito da sai da yawa, hadisi 2210 ta rawaito. Ta rasu shekara ta 57 bayan hijira, shekara ta 57 bayan hijira. Kuma Abu Hurairah ma shi mata sallah, radiyallahu anhum jami'an. Wannan hadisin nasu abinda cikin shi wailun lil aqabi minan nar. Wailun kama ce kaico da Hausa, azaba, halaka, ya shiga uku. Wailun kalma ce ta halaka, wail kaico, min al aqabi, lil aqabi minan nar. Wasu digadigai me diddigi ƙarshen kafa na daga baya kenan, kai can su wannan digadigan. Saboda me sun ka samu kai ci wannan? Saboda azaba da za a musu da wuta. Yanzu wannan hadisin kawo ganin magana don kula take, ya aka yi, me sun kai? Sai dole sai ka san sababin zuwan wannan hadisin. Shi yasa ka gama asalin hadisin a cikin bulaguro ne, manzo Allah shi tare da sahabban cikin bulaguro, sai ruwa ya musu kaɗan, za a yi alwala, sai ya zama sahabbai suna ruwa ya yi kaɗan kenan, sai zama in an zo wurin wancan ƙahuwa bai isa, sai ana shashafawa kenan. In ruwa bai da yawa wajen wancan ƙahuwa, sai zama diddige bai samu ruwa ba, diddige bai samu ruwa ba. To da manzo Allah ya ga hakan, ya ce a yi sanarwa a gaya musu habbai duka, wailun lil aqabi minan nar, kenan da kwai kaico, azaba, uquba za a masu diga digai saboda ko kuma da wuta. Saboda mi kenan? Saboda rashin samu, saboda rashin wanke su wajen alwala. Shi yasa kuka ga sabi uku sun rawaito shi, saboda mi? An yi sanarwa kowa ya ji. Kenan ya zama wajibi ne in mutum na alwala, duk abin da za a wanke ya tabbatar ya wanke shi, ya taɓa ruwa. Kakkai sakaci ka bar diddigen ka. Kuma nan an ce diddige ne, ba dole shi kaɗai ba ne. Kenan ko diddige ko ɓangaren huskarka ko sauran hannunka wajen kusurwa, in mutum yana sakaci bai wanke su da kyau, to za a mishi azaba sanadiyyar sakacin rashin wanke su. Kenan ba diddige kaɗai ba, ko huska, wani zai wanke huska sai ya wanke haka tsakiya kaɗai, bai wanke nan gefe da nan gefe, sai ga san inda ya wanke nan, to za a mutum azaba saboda rashin taɓa ruwa da gangancin da ka yi da rashin wanke wannan wurin. Kenan in za ka yi alwala, in ruwa sun ma kaɗan, ya za ka yi? Bari alwallar, sai ka yi, sai ka yi taimama, shi kenan ya isa. Idan wannan hadisin yana nuna wajabcin wanke duk wani abin da yake wajibi ne a wanke shi wajen alwala, shi ne asalin wannan ma'anar. Sannan kuma azaba ga wanda yake rishin cika alwala, shi ma za a mishi azaba. Kenan wajibi ne a wanke kafa da kyau. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir, ومن استجمر فليوتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وفي لفظ لمسلم: فليستنشق بمنخريه من الماء. وفي لفظ: ومن توضأ فليستنشق. وأن حديث شيمان أبو هريرة مزالة: إذا توضأ أحدكم، إن إذا توضأ، إذا قمتم إلى الصلاة، إذا دخل المسجد، كو إذا دخل الحمام، إذا كان فسر شنمي إذن زي بابين يا يبن إذا دان أصلا ظرف ني na abin da zai zo nan gaba, zarfin lima yustaqbalu min zaman. Idza tawadda kenan idan zai yi alwala, idan zai yi alwala, idan ɗayan ku zai yi alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, sanya ruwa cikin hancin shi, thumma liyantathir, thumma Liyastanthir, sannan sai ya facike, ya facike su kenan, ya shaƙa ruwa sai ya face. Wa man istajmara, wanda kuma zai yi tsarki da dutse, wanda zai tsarki da dutse, tsarki da dutse, mutum ya yi bawali ko ba haya, zai samu dutse ya yi tsarki ya katse bawalin, to falyutir, ya yi amfani da witiri. Musan witiri, adadin da yake witiri, mara, ana cewa mara da Hausa kenan. Kai amfani da uku witirin, ɗaya ma witiri ne, amma ɗaya bai isa. To tun da ɗaya bai isa, biyu kuma ba witiri ba ne, uku ne witiri, to sai ka amfani da uku. In uku ba su tsarkake ka ba, sai ka ƙara biyu su zama nawa? Biyar. In biyu, in biyar ba su isa ba, ka ƙara biyu su zama bakwai. To shine witiri: uku, biyar, bakwai, tara, 11, duka shi da ke kenan. Wanda zai amfani da dutse wurin tsarki, to shi amfani da witiri. Wa idza stayqadha, na'am, bara a fassara sannan. Wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, kuma idan ɗayanku ya farka daga baccin shi, ha, falyaghsil yadayhi, to ya wanke hannuwan shi, qabla an yudkhilahuma fil ina'i, gabanin kamin ya sa su cikin kwanon alwallar ko roba alwallar, thalathan, ya wanke su uku. Fa inna ahadakum, dan saboda fa sababiyya ce, dan saboda ɗayanku, la yadri aina batat yaduhu, bai san ina hannun shi ya kwana ba. Wa fi lafzin li Muslim, lafzin Muslim, falyastanshiq bi min kharaihi min alma'i, kenan ya shaƙi ruwa da huduna hancin shi guda biyu. Wa fi lafzin, wannan lafazi kuma, wa man tawadda'a falyastanshiq, wanda ya alwala ya shaƙa ruwa. Na'am, witiri, eh, a'a, misali ne muka yi, misali ne muka yi sha ɗai, in bai tsarkake maka ba, ƙara biyu, 13, har zuwa 101. Ko samu dutse 101 ke tsarki da su. Alhamdulillah. Kenan wanga hadisin, abu na farko, idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku zai alwala, idan zai mi zai, falyaj'al fi anfi ma, kenan wajabcin shaƙarwa ga hanci umarni ne akai, falyaj'al kai, sannan thumma liyastanthir, ya maido su, kai ya haɗe su, ya maido su. Kuma istajmara, wanda zai tsarki da dutse, kenan ya halatta a yi tsarki da dutse, to ba dutse kaɗai ba, ba dutse kaɗai ba, duk wani abu mai tauri. Dama tsarki kala biyu ne, imma alistinja'u ko kuma alistijmar. Na farko mi? Alistinja. Na biyu alistijmar. Alistinja da ruwa ake, alistijmar da mi? Da duk wani abu mai tauri, dutse, duk abin da yake kana ake tsarki da shi, da sharaɗin gayya zama abu ne mai kima ƙwarai, ko kuma abu mai cutar da kai, ko kuma ƙazamta. Abu ne za ka hidda kenan? Abu mai kima kamar takarda ta rubutu na ƙwarai ko rubutu addini. Allah ya sauƙaƙe, in Qur'ani ne kafirci saman kafirci, Allah ya sauƙaƙe. Dan bokaye suna irin wannan aiki. Takarda mai kima kamar kuɗi bai halatta ba. Mutum ya je ya biya buƙata, ya ba haya, ya yadda jikka 10, ya ce ya tsarkake shi, ya wanke tsarki da saboda shi kuɗi gare ya yadda, bai halatta ba, haramun, haramun. Abu mai kima haramun. Ko abinci, ka ga biredi busasshe sai barka ya tsarki da shi, haramun ne. Karrama abinci wajibi ne, a darajanta abinci, dan wulaƙanta abinci kafirce ma ni'ima ne. Ai hankali, ana cin abinci ana zuzzubdawa, a bar shi a tai tattake shi ko a kwasa a sa cikin shara, kafirce ma ni'ima ne. Allah zai jarabta mutane da yunwa saboda wannan abu. Wannan abincin tattara shi, in ma ba abin ya ci, mu ba dabbobi, ko mu aje wani wuri, daga sama tsuntsu ya zo ya ci, ba ka yi sarka ba. Amma a ci abinci ka ga tire kewayen shi abinci ya kai rabin kilo zuzzube ga tire, ba a kai zuba, ana zubdawa ana ci kamar yadda dabbobi ke ci abinci.
A tashi daga nan tattake shi kuma a bar shi. Ina gode ma Allah da ni'imar da Allah ya maka. In kana ganin wanga abincin da Allah ya baka kai kari na shi, wani shi na can loma ta mishi wuya, wani ya tsugunni a wurin da yake loma ya ta mai wuya har ya mutu nan saboda yunwa. To kai ina gode da kan Allah da arzuta ka wanga abincin haka ci ka koshi. Dan sai kai abun nan al'ada mai kyau ce ta shinhuda abu. In za ka ci abinci ka shinhuda wani manufa, kowa ya samu sufura wannan leda shimfiɗa. In ya ci wannan da ya zo ba tattara shi sacen daga gefe sama wani tsuntsu ya ci, ka samu lada, sadaka ce. Yawan karamci ne kisa har tsuntsu kana ci da kai ma wani rago, kai ba rago ba yanzu mutane yan uwanmu, wani in ka ba shi wannan abincin sauran da muka raga yana so, ko ba ka ba? Ina ma a ce a samu wani mashru' daga cikin wani proje ne shi aikin shi tattara abincin da an ka rago a shanya shi ya bushe. Wallahi in ka ba wani talaka shi sai ya rasa ya zai gode maka. Dan da in zai abinci bai da sai ya jika shi ko ya sake dawa shi sai ya ci shi da iyayen shi. Ba ka taimaka ba. A bar wasa da abinci. Sarabin tire kun je kun yi da hidayen indomin kun yi waye an ba mutum abinci sai ya ci rabi ya bar rabi, wannan bai dace ba, ya kamata a gyara shi. Kenan bai halatta ba ka yi tsarki da guntun biredi ko abu mai cutar da kai. Kawai mi mutum ya yi ba haya, mutum ya je samu reda sabuwa ce bai tsarki da shi ya wanke. Kaga ai sai kowa ya gane ka ko? To kaga bai halatta ba. Ko kwalba ka rasa wani abu sai ka fashe kwalba ka ce bare ya kai tsarki, yaya? Kaga da jima ciwo ko kaya, bai halatta ba. Ko kuma abin da yake mi kalamta, kayi mutum ya yi ba haya yana so tsarki ko ya yi tsari sai ya diba gefe sai ga wani busasshen kashi, yaya? Kisa manzo Allah ya hana tsarki da kashin dabba, rawas ko kuma ba'ara kanjilo. Manzo Allah da zai tsarki sai tura sahabi ya samu shi dutse uku, sai ya samu dutse biyu da kanjilo. Kusan kanjilo busasshen kashin shanu ko na raƙumi, sai ce yadda wannan ƙazamta ce, kai da kai hidda ƙazamta kana so ka hidda ƙazamta kuma ka ɗauko ƙazamta ka sa. To wannan kenan abubuwan ba su daga cikin abu mai kima ƙashi. Ka ga ƙashi yadda ka ce ka yi tsarki da shi, ba dan zai gashi yanke ka ba, a'a. Kun san ƙashi abincin ƴan uwanmu ne aljannu. In mutum ya gurgura ƙashi ya canye naman, in zai yaddawa shi ce bismillah sai shi yadda. Yanzu in aljani musulmi ya zo ya ɗauki ƙashin sai ya same shi da nama cikakken shi, shi ma ɗauka ce. To zai ka zo ka ɗauki ƙashi ka yi tsarki da shi, wani aljani musulmi ya je ya ɗauka ka same kashi ga daga ciki, ka ga ɓata mishi abincin shi. Dan da aljannu sun ka musulunta sun ce manzo Allah abincin mu fa, ya ce ku je duk ƙashin da an ka yi bismillah an ka yadda za ku same shi da naman shi cikakku, sai ku ɗauka ku ci. Yanan sunna ce in ka ci ƙashi, inda ka yadda ƙashi ka ce ka yadda kawai, a'a ce bismillah ka yadda, sai aljani dan uwanka musulmi zo ya ɗauka ya samu nama irin wanda ka samu ciki shi ma sai ya ci. Ba ka yi sadaka ba, amma ka wurga ƙashi ka haka nan bai ba. To kenan kun ga duk wannan mai tauri kenan yanzu kare, icce, takarda, wannan takardar lotus, ha mindi da warak, ko wani kyalle ko dutse, duka kana ake mi kana kai tsarki da su. To wanda zai yi wannan manista jimara to yayi amfani da witiri. Witiri kuma ɗaya bai isa, kenan sai nawa? Sai uku. Dan manzo Allah ce wanda zai, sabai suka ce manzo Allah ya koya muna in za mu yi tsarki kan mu yi ƙasa ga uku, kenan ɗaya bai, biyu kuma shafa'i ne, witiri ake so. Kenan uku, biyar, har lokacin da kaga ka natsu cewa ka tsarkake kanka. Na'am. Abu Huraira ya yi daga baya ko ba rasu manzo Allah sallallahu alaihi yalla daga baya manzo Allah ya yi, amma lokacin da manzo Allah na raye shi ba abin da ke sai tare da manzo Allah yake na har da yana karatu yana sauransu, kuma bai da kuɗi, bai da kuɗin armin. Wa idza stayqadha ahadukum min nawmi, idan ɗayan ku ya falka daga bacci, fala yaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina, ya wanke hannuwan shi biyu kamin ya sa su cikin roba. Kenan yana a zai alwala da abin da ke buɗe, roba ko kwano ko ƙwarya, Kai ya je kai tsaye ya sa hannun shi. Saboda mi? Fa inna ahadakum, dan ɗayanku, la yadri aina batat yaduhu, bai san ina hannun shi kwana ba. Kenan ko da kana kwana baka sani ba, wani hannun ka je ya fada cikin wata najasa, ko tsarin wani, ko tsarin ka, ko wani abu, ko kuma wani abu ya jayo dauda ko najasa ko kazanta ya sa maka, duk yana iya ko. To sai ka wanke kamin kai alwala. Ko da yanzu an ga mutum da umarni ne na a wanke kamin alwala, ko da abun da kake alwala da shi ba buɗaɗɗe ba ne, to ka yi wannan kin ka wanke sau uku. Sannan kuma ko da kai da ka kwanta ka sa safa uku uku ga hannunka, kenan yanzu ka san ina hannunka kwana ko, to ko da haka nan ne sunna ce in za ka yi alwala ka wanke hannuwanka sau uku, sa'an nan sai ka ci gaba da alwala. An gane? Kenan wannan wajabcin shi ma ko kuma sunnar a wanke hannuwa sau uku kamin a fara mi alwala. Falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, sau uku. Wannan shi yake ce ma al-akhdhu bil ihtiyat, al-akhdhu bi al-ihtiyat, kiyayewa. Kaga wataƙila ka tashi baka tabbatar cewa hannunka ya lalace ba, amma yana iya yiwuwa ɓace ko, to sai ka wanke shi. In ma ya ɓace, ka gami ka wanke. In kuma bai ɓace ba, to alhamdulillah dai duk ƙarin ado ko duk ƙarin alwala ce, dama ado ne. Idan shi ne ana ake son mutum wannan. Sannan kuma mutum a ruwa ta Muslim sai manzo Allah ke cewa falastan shiq bi min kharaihi min almai, mutum ya shaƙa ruwa ya faci gashi nan. To saboda mi? Wannan na daga cikin tsafta ta musulunci. Hanci wataƙila ya cika da majina, bal ma a ƙari kun san shaidan yana kwana cikin hudunan hantunan mutane, sai shaidan zai kwanta cikin hudun hancinka. To aka ce in ka tashi kenan ka ya ce so uku, ka wanke hancinka tsaf, sai ka yi ci gaba da alwala. Wannan shi ma wajibi ne tun da umarni da shi. Kenan wannan hadisin yana nuna wajabcin shaƙa ruwa da fyacewa da kurkure baki, duk da ke ba zan can kurkure baki ba, amma shaƙa ruwa tun da an ce ai kenan wajibi ne. Duk da ke wasu malamai sun sa ya cikin sunnoni, amma in an ka kalli aya ta yi umarni da a wanke huska, dan hadisi manzo Allah ce ya aralla yanda aka umarce ka a cikin Alqur'ani ko idza qumtum ila salati faghsilu, an ce an wanke huska wujuhakum, ai wanke huska kenan menen farilla ne, wajibi ne ko. To ita kuma mece ce huska? Mece ce huska? In ka kalli mutum, abun da kake gani ga kanshi shine huska. Kenan goshi da hanci da kumatu da baki su ne mi huska. Kenan hanci na ciki ko, shi kuma hudodin hanci ba a kilga su ciki, waje ne. Saboda mi? Idan kana azumi ruwa sun ka taɓa hudodin hanci, azumin ka kare. Kenan suka ce wajibi ne a shaƙa ruwa don ya zama cikin cikar wanke huskarka wajen alwala. Amma ko da ba da wannan kiyasin ba, ga hadisi ya umarni dole ka shaƙa ruwa ka face in mutum zai alwala. Sannan sunna ce mutum shi amfani da wutiri, wutiri har wajen wanke hannu an ce salasa uku, kuma wajen tsarki ma mutum amfani da abu uku. Sannan mun ga sunnan takar wanke hannu kamin alwala ga wanda tashi da bacci, balma ta zama daga cikin alwallan maza da aka ruwaito, duk in zai yi sai ya wanke hannun, kenan ya zama sunna ce mutarida, ko da yaushe za ka yi. Kuma wasu na ganin wanga hadisin yana nuna wajabcin in mutum ya yi bacci ya alwala. Idan ya zama hannunka ma baka san ina yake ba, kenan jikinka ba san inda yake ba. Dan bacci mai nauyi yana kare alwala, saboda ba wai shi karan kan shi kare shi ba, kana iya kai hadathi cikin bacci baka sani ba, ko ba ka ba? In mutum na bacci yana shi tusa bai sani ba, kenan kai baccin da ka ɓace, mai ɓacewa, ka yi bacci mai nauyi ko da gajere ne wanda kusan halin da kake ciki ba, to kai mi kai alwala. Sai yin zaune kake dangalgal, in tana zaune kaga zamna da kyau, wataƙila da wuya iska shi to shi bai sani ba, To wannan dan kai bacci watakila mai nauyi ma bai kare alwala. Amma mutum na kwance ya bacci tashi sake alwala saboda ga azo yayi abin da ke kare alwala. Da kuma ɗaya daga cikin malamai na ganin cewa ai shi bai yarda ba a ce mutum na kwana ya tusa bai sani ba, bai yarda ba, bai yarda ba. Saboda haka mi kenan kwana bai kare alwala saboda wannan. To wata rana yana zaune kusan wani mutum, sai mutum ya angaje ya kwana, da ya kwana sai ya tusa cikin kwanan shi, sai ce mishi tashi ka sake alwala. Sai ce mi na yi? Ya ce tusa ka. Ce a malam ka dai tusa kada kana ce kana so ka ce ni na yi. Sai ce ai kai tusa kana so ka ce ni na yi. Daga nan ce eh kenan mutum yana iya tusa cikin kwana bai sani ba. Tunda haka ne kenan yanzu ya yarda cewa lalle kwana mai nauyi ana sake alwala saboda shi. Ba shi karan kanshi kwanan ke bata alwala ba, me ke bata ta? Kana iya kai wani abun cikin kwanan baka sani shine. Ai mun ga hitsari mutum sai su yi kuna hitsari cikin kwanan ku sani ko? To na ga tusa da kenan. Daga nan suke cewa mutum ya kwana tunda an ce yana iya shi hannun shi ya taba najasa bai sani ba, to kana kai ma kai hadasi kai kari abin da ke bata Allah baka sani ba. Hadisi na gaba an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Wa li Muslim la yaghtasil ahadukum fil ma'i ad-da'im wa huwa junub. Hadisin Abu Hurairah ke cewa radiyallahu anhu manzon Allah ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri, kar ɗayanku shi hitsari cikin ruwa wanda yake tabbatacce dawwamamme bai gudanawa, thumma yaghtasilu minhu, sannan kuma shi wanka da wannan ruwan. Wali Muslim, a riwayar Muslim kuma la yaghtasil ahadukum, kar ɗayanku shi wanka fil ma'i da'imi a ruwan da yake tabbatacce wa huwa junub, alhali yana da janaba. La yabulanna ahadukum, kar ɗayanku ya sake shi boli hitsari fil ma'i da'im a cikin ruwan da kullun suna nan, allazi la yajri, wanda bai gudu. Nan ma'ana biyu wasu malamai suka bashi, in ma ka ɗauka alma'id da'imi ruwan da a suke adda'im sukin ne kuma allazi la yajri wanda bai gudanawa, kenan ma'ana guda ne. Wasu suka ce a'a, ruwan da ke adda'im shi ne wanda bai kwahewa, to shi ko kala biyu ne, da kai mai gudu da kai wanda bai gudu. Ko kun ga ruwan da ba su gudu kuma kullum suna nan, irin ruwan lak buhaira kullum suna nan, tafkin Chadi suna kwahewa amma suna gudu, ba su gudu. Kun ga kullum suna amma su gudu. To irin wannan ruwan su daban suke, amma masu gudu irin kogin Flavon ga Isa, kun ga shi yana tahiya, shi na tahiya, saboda wanda ke tahiya yana wanke kanshi, kun ga yana ware dauɗa gefe take koma, sai ta yana wanke kanshi ruwan. To an hana mutum shi tsari cikin ruwa wa'anda akwai su ko da yaushe kuma sannan ba su gudu, an hana. An hana yin hitsari kai tsaye, mutum ya zo ya tsugunna yana hitsari ko shi tsaye yana hitsari cikin su, an hana, haramun ne. An gane wannan? To sa'an nan kuma an hana mutum shi wanka minhu, imma zan min bi ma'ana fi cikin ruwan kenan, ko kuma minhu ya zan ki ɗebo ruwan gefe yana wanka da ruwan na koma ciki, don an hana. An hana yin hitsari ciki, an hana wanka ciki ko kuma kusa ruwan wankan na komawa ciki. A ruwan Muslim kuma shi ma an hana wanka a cikin irin wa'annan ruwan ga mai janaba. Yana wa'annan ababen duk an hana su. To nan da aka ce an hana kai hitsari ciki, hal ya halatta mutum shi hitsari daban cikin wani kwanko ya zo zuba ciki? A ba cikin hitsarin ba, daban ne hitsarin shi zo zuba. Ai ba hana shi zuba ba, ko an hana shi hitsari. Ai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne kenan, duk ɗaya ne, ba za ka yi wannan ba. To in mutum ya ce ana hitsari ko, to ba ya zo ya kashi ciki, ya halatta? Wa hana kashi? Wa hana kashi? Yau ai kashi ya yi matsala ko? To shi ma haramun ne, bal ma ya yi matsala, dan abin da ke cikin hitsarin yalla yalla ma bai kai na kashin kenan haramun ne. Saboda kaga ko da in ka ce to ai ruwan mai ɗimbin yawan ga ruwan ga na tafkin Chadi, ya za a idan kashi na kaɗai ya ɓata su? Ba su ɓacewa, amma ka cutar da wani.
Yanzu da ka zo kai kashi cikin wannan ruwan, wani ya zo ganka nan zai iya shan ruwa wannan wurin, ka cutar da shi, ka cutar da shi. Kenan kaga mutum gashi wannan zai cutar da wani. Kuma duk ɗaya ne da a ce mutum ya yi hitsari ciki, ko ɗaya ruwa hitsarin daban ya zuba, ko shi hitsari saman tudu suna gangarwa suna shigowa ciki. Ha? Kenan duka dai abun da ke cutarwa an hana shi, kakka cutar da wani. Kenan yanzu irin wanga wurin da ake zuwa na shan ruwa, abin da kuka ce malam fadar, sai mutum ya zo ya hata majina gefe, duk ɗaya ne da irin wanga abu. Yanzu in wani ya zo yana shirin shan ruwa, sai ya ka zuba majina kana zai yi shan ruwa nan, to ka cutar da shi. Duk abin.